To kaga mace za ta yi daraja ne a hannun mai daraja. Za ta yi mutunci ne a hannun mai mutunci. Za a tausaya mata ne a hannun wanda ya san tausayi. Saboda haka ne ya zama abin da ake so ga wanda za a ba aure a bincika abu biyar: addininsa, halayensa, sana'arsa, lafiyarsa da kuma asalinsa. Su kaga duk ba magana kuɗi. To duk ɗayan nan aka kauce, akwai abin da zai faru ko na ɗaya daga ciki. Idan ba a san addininsa ba kuma aka ba shi mace, kaga na farko shi ma bai iya addinin ba, ko bai san addinin, ko baya addinin, ya za ta samu addini a inda babu? Ba a san halinsa ba, da nagartarsa ba, da kirkinsa ba, da mutuncinsa ba, ya za ka ɗauki ‘yarka ka bayar da ita a wajen wanda bai da daraja? Ya zai daraja ta? Idan ba a san sana'arsa ba da aikin yinsa ba, ya zai iya ɗaukar nauyinta? Tun da aure abubuwa 10 ne suke hawa kan mutum ya auri mace: akwai ciyarwa, akwai shayarwa, akwai tufatarwa, akwai muhalli, akwai kayan tsafta, akwai kayan kwalliya, akwai ilimi, akwai lafiya, akwai haƙƙin mu'amala na kwanciyar aure, akwai kuma mutunta ta da darajta ta. Idan aka kauce ma wannan na biyun ba a bincika shi ba, ba za ta samu abu 10n nan ba, ko ɗaya ba ta samu ba. A cikin 10n nan, takwas da suna koma kan kuɗi ne. Idan ba a san asalin mutum daga ina ya fito ba, wace irin tarbiyya aka yi masa ba, yana da wani babba da zai gaya masa ya ji. Mace za ta bugo waya ta ce muna faɗa da mijina, amma ba wanda zai gaya masa ya ji. Baya mutunta iyayensa, baya mutunta malamai, baya mutunta manya, abin da ya ga dama yake. To mutumin da kai kanka malami, akwai wanda taɓa kira cewa matarka ta yi complain akan cewa kana cin mutuncinta, ko za ka zo mu tattauna? Ya ce ni in zo mana. Na ce to a ina kake in zo? Sai kuma ya ji kunya. Na ce case ɗinka ne, amma ni sai in zo. To kaga wanda bai san mutuncin mutane ba, bai san darajar mutane ba, kaga ka ɗauki yarka ka bashi, to kaga duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Bayan da za a ɗauko kwando a ce ka cika shi da ruwa. Kaga wannan shine abin da ba a son yi a farko, kuma shi ke haifar da wancan matsalar. Sannan ta yaya suka haɗu? Kafin su yi aure wani abu ya faru tsakaninsu ko bai faru ba? To kaga wannan shi zai bayar da sakamakon abin da zai faru bayan an yi aure. Tunda aure doguwar tafiya ce, tana farawa da ƙuruciya ta ƙare da tsufa. So kaga mace za ta yi daraja ne a hannun mai daraja, za ta yi mutunci ne a hannun mai mutunci, za a tausaya mata ne a hannun wanda ya san tausayi. Saboda haka ne ya zama abin da ake so ga wanda za a ba aure a bincika abu biyar: addininsa, halayensa, sana'arsa, lafiyarsa da kuma asalinsa.
Dama shi yasa yana da kyau kafin ka yi aure, ya kamata ka tsaya ka nutsu ka ga wani irin mutum za ka aura ko kuma wace irin mace za ka aura. Wani irin namiji za ki aura ko kuma wace irin mace za ka aura. Dole sai ka yi taka tsantsan, ka san wani irin a cikin ya halinsa yake, ya addininsa yake, ya mu'amalarsa da mutane, ya iliminsa. Don yanzu akasarin wasu mazan ba su da babu ilimin. Su dai kawai da in suna da kuɗi kawai sai dai su yi aure. A je gidan a yi ta rigima saboda kuma babu addini. A yi ta faman kuskure a cikin gidan. Abin da yake faruwa kenan. Amma idan ka tsaya ka nutsu, ka nemi wanda ya dace, ka gane asalinsa, ka gane addininsa, ka gane mu'amalarsa, to za ka ga gidan ma shi kansa za a samu nutsuwa a cikin wannan gidan. Amma duk gidan da babu addini a ciki, babu ilimi a ciki, to gaskiya akwai matsala babba. Ya kamata a ce duk wacce za ta yi aure, duk wanda zai aure, a tsaya a kula sosai.